Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi tahirin wa ashabihi al-akhyar. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka, wanda muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa gami da faɗakarwa. A yau a cikin shirinmu zan kawo mana wani sirri ne mai ban mamaki, wato fa'ida na samun biyan buƙata kowace iri da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan ba wata sirri ba ne illa sirrin wato wannan sura mai albarka, wato suratul Ikhlas, wato ƙul huwallahu kenan. Tana da asrar da yawa domin ta shafi siffofi da bayani da tauhidi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ana amfani da ita wajen neman biyan buƙata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sirrin na da ban mamaki sosan gaske. Abin da za mu ba da shawara shi ne a riƙe ta, a yi ta da ikhlasi, kuma ana iya yi a kan kowace irin buƙata mai muhimmanci. A taƙaice yadda ake sirrin shi ne, da farko ana nafila ne raka'a huɗu. A raka'an farko bayan ka yi karatun Fatiha za ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 11 a raka'a na farko kenan. Sai raka'a na biyu bayan ka karanta Fatiha sai ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 21. Sai ka zauna ka yi tahiya ka yi sallama, wato yadda dai ake sallar nafila kenan. Sai ka tashi ka zo da raka'a na uku. A raka'a na uku za ka karanta Fatiha da ƙul huwallahu 31. Sai ka zo da raka'a na huɗu shi kuma ka karanta Fatiha da ƙul huwallahu 41. Daga nan sai ka zauna ka yi sallama. Bayan ka yi sallama za ka karanta wato wannan sura mai albarka, suratul Ikhlas, ƙul huwallahu kenan, ƙafa 51. Sai ka yi salati ga annabin rahama, wato salatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi ma ƙafa 51. Bayan ka gama wato wannan sai ka je ka yi sujjada, sai ka karanta ya Allah, ma'ana ka yi zikirin ya Allah ya Allah a cikin sujjada, za ka karanta ƙafa 100. Sai ka faɗi ma Allah buƙatanka a cikin wannan sujjadan, ka roƙi buƙatan da kake da shi kake son Allah ta'ala ya ma. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za a samu biyan buƙata. Sannan wannan aikin ana yin shi ne ranar Alhamis, ranar Alhamis kawai ake yi. Wato ita wannan sallar nafilan da ake yi na ƙul huwallahu a ranar Alhamis ake yi, kamar yadda malamai suka yi bayanin wannan sirrin, ana yin ta ne ranar Alhamis. Saboda haka ka samu kowace Alhamis ka yi, kana iya yin akan buƙata daban-daban, kana iya ɗaukan buƙata ɗaya kai ta yi har sai ka ga biyan buƙata ko ka ambaci buƙatoci da yawa. Wannan addu'a yana cikin addu'o'i mujarrabai wanda da yawa, sau da yawa in kana karanta littattafan addu'o'i, musamman abin da ya shafi wato wa'inda masana addu'a, za ka riƙa ganin irin wannan sallar nafila. Da fatan za ku ƙaru kuma za ku amfana da wannan addu'a, kuma ba za ku manta da mu ba cikin addu'o'inku. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku danna mana like sannan ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullah.